Mu dosa kuma nan gaba. Ƙungiyar mu ta Samarin Tijjaniya ƙungiya ce wacce za mu iya cewa kusan Allah ya ƙarfafe ta, ya tabbatar da ita. Kusan kowa zai gani kullum ci gaba ake samu, kullum ci gaba ake samu, ko a matakin ƙaramar hukuma, ko a matakin jiha, ko a matakin ƙasa gabaki ɗaya. Muna ƙara samun recognition a wajen shugabanni namu na cikin gidan Tijjaniya, muna ƙara samun recognition a wajen shugabanni na sauran dukkan wato ƙungiyoyi na addini da muke tare da su. Muna samun recognition a wajen hukumomi da muke mu'amala da su. Kullum hukumomi, musamman na tsaro, suna tuntuɓar mu, suna shawartar mu, suna gayyatar mu akan tattaunawa dukkan abin da zai shafi musamman addini da rayuwar matasa da zaman lafiya na jihar mu da ƙasa baki ɗaya. Wannan abu ne wanda za mu gode wa Allah a kansa. Wannan ƙungiya tamu ƙungiya ce da muka kafa ta akan cewa tana da manufa ta addini, tana da manufa ta rayuwa. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya. Har kullum muna da hannun dama, muna da hannun hagu. Ko da yaushe muna kallon kowanne a cikinsu. Wanda rayuwa ta yau, hannun daman nan zai iya shanyewa idan na hagun nan bai ƙarfafe shi ba. Idan ya zama na rayuwa bata inganta ba, to addini ma zai iya samun cikas, zai iya samun matsala. Shi yasa yana daga cikin babban manufar wannan ƙungiya kulawa da halin da matasa suke ciki, kulawa da halin da matasa suke ciki don jawo musu abin da zai kyautata musu rayuwarsu. Domin su matasa su ne kwalliyar al'umma gabaki ɗaya. Abin da aka gani suna kansa shine prosperity, ma'ana shine wato raja'i na cewa babu shakka wannan al'umma za ta inganta, wannan al'umma za ta kyautata, wannan al'umma za a yi alfahari da ita saboda ganin matasanta. Amma idan ya zama na matasa sun shiga ɗimuwa, sun shiga rashin ilimi, sun shiga rashin tarbiyya, sun shiga rashin sana'a, to wannan shi yake nuna cewa al'ummar tana dab da faɗawa cikin halaka, tana dab da faɗawa cikin haɗari. Lalle ne ƙungiyar Samarin Tijjaniya muna da tunani a addinance na mu ƙara washe ƙwaƙwalwar matasanmu na Tijjaniya su san cewa ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce ta ilimi, ba ɗariƙa ba ce ta jahilci, ba ɗariƙa ba ce ta kawai haka na ga ana yi. A'a, ɗariƙa ce na an koya mun, na fahimta, na gane, kuma ni ma na sani zan iya gaya wani. Cututtuka da suke damun matasanmu a Tijjaniyance, ƙungiyar Samarin Tijjaniya a tsaye take ta kawo ƙarshensu. Yana daga abin da ke damun matasanmu a Tijjaniyance rashin sanin ita kanta ɗariƙar Tijjaniya. Rashin lafiya ta farko da ke damun matasanmu kenan, ba su san ita kanta Tijjaniyar ba. Rashin lafiya ta biyu shine da'awa da ta yawa a cikin matasanmu, da tashayyu'i, mutum ya kafa kansa ya nuna cewa ya zama jagora, ya ja samari 'yan uwansa, ya ɓata ya ɓatar da su. Waɗannan rashin lafiyoyi sun mana katutu, wanda ita ta sa ake samun ɓata gari a cikinmu, wanda in an same su kuma duk sai a siffata mu da su gabaki ɗaya, a ce sifar mu kenan. Saboda haka duk inda ƙungiya take, to lalle ne ta sa waɗannan abubuwa a gabanta: kyautata rayuwar matasa a rayuwarsu ta duniya, da kuma kyautata tunaninsu da hankalinsu na cewa su fahimci addinin da suke yi, ma'ana ita kanta ɗariƙar, sannan su Su kaucewa neman taƙaddumi haka kawai. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi yake da girma kuma shi yake ba da shi. Shehu Mushe Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce ka zama bawan Allah kawai, kar ka nemi ɗaukaka sai ka zama bawan ɗaukaka, kar ka nemi ƙasƙanci ko ɓuya sai ka zama bawan ɓuya. Ka zama bawan Allah kawai, in ya ga dama ya bayyana ka, in ya ga dama ya ɓoye ka. Shi ne tarbiyya kuma shi ne abin da ya kamata kowane matashi ya tashi a kansa. Lallai ne ƙungiyar samarin Tijjaniya tun daga matakin ƙaramar hukuma zuwa na jiha a dinga shirya saminoni da workshop da bita tsakanin wato a matasa don fahimtar da su rayuwa da fahimtar da su addini da haɗarin mutum ya naɗa kansa ya zaƙe a kan kansa cewa babu abin da zai kai shi in ba halaka ba wannan aiki. Ya zama muna tuntuɓar junanmu lokaci-lokaci, kuma muna tuntuɓar shugabanninmu na mu ƙara fahimtar ɗariƙarmu, kar mu zama cikin jahilci akan ba mu san ina aka dosa. Ina fata wayannan abubuwa za su zama su ne wuƙar gindi a tare da mu a duk inda muke. Mu zama idonmu a buɗe, zuciyarmu a faɗake, ƙwaƙwalwarmu a sane a cikin duk inda muka sa a gaba da inda muka baro. Ina da wannan jawabi na wanda ke buɗe wannan zama namu na yau, da fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana jagora, ya riƙa mana, ya tabbatar da mu akan abin da yake shine daidai, kuma ya dora mu akan sa a ban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.